Ina yin tambaya ga su shehi kamar wannan wa'azi da na turo na Albani, gashi ne yana faɗakarwa akan wani hadisi na manzo Allah ya ce Arfa in ta kama ranar Asabar manzo Allah ya hana. To kuma wannan Arfa da alamun kamar ta kama ranar Asabar. To shine na tura wannan wa'azi ina tambaya ga shehi ya ƙara mana fahimta akan wannan magana ta Albani da ya yi akan wannan hadisi, cewa maganar da yake haka nan ɗin ne ya tabbata ko kuma dai sai dai na ji daga bakin shehi. Allah ya ƙara ma shehi girma. Fatan alkhairi ga kowa yan gurf alfa'ida. Malam Lauli sanda ƙoƙari sosai, muna ganin saƙonni da ake ta turawa na alkhairai da kuma sanarwa da ake.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dubin gaisuwa da fatar alkhairi zuwa ga kowa da kowa na cikin wannan majmu'a mai albarka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah sa haka, amin. Allah ya karɓi hidima da ake ta bayarwa a cikin wannan majmu'a. Allah maɗaukin sarki amfani mu da dukkan alkhairai da ke ta gudana a cikin wannan majmu'a. Bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A dangane da tambaya da ɗan uwa Malam Hassan yayi, duk da ban ma lura da an yi wannan tambaya ba, sai yanzu aka lura shi ni aka ce akwai tambaya fa bisa majmu'a. Lalle Malam Hassan da kuma sauran yan uwa da kuka ji na baki ɗaya, wannan fatawa ta Albanin Zaria na cewa ba yin azumi a ranar Asabar, ai fatawa ce wadda ta kara da duniya duka gaba ɗaya ma, kusan ko ina ana ta yaɗa ta. Kuma ban da shi Albanin ma, akwai wasu ma daga cikin sauran 'yan ƙungiyar Izala dai wanda su ma suna yaɗa irin wannan. To mu dai duk abin da muke yi muna yin shi ne ƙarƙashin fahimtar manyan malamai magabata da kuma shehinai wanda Allah maɗaukin sarki ya saka mu ƙarƙashin su. Muna fatar kuma Allah maɗaukin sarki ya bar mu da biyan sawunsu. Magana akan bayan azumin ranar Asabar, na'am, akwai nassi da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, inda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yake cewa kada ku keɓanci ranar Asabar da yin azumi, sai dai idan za ku azumci rana da take gaban Asabar ɗin tukunna, kamar ranar Juma'a kenan. Sannan ko kuma wato idan har kun yi azumin ranar Asabar, sai dai ku bi bayanta da kuma wani azumin. To irin wannan nassi kuma ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da ranar Juma'a ma, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da mutum ya keɓanci ranar Juma'a da azumi, sai dai idan zai gabaci ranar Juma'a ɗin da yin azumi tukunna. Ma'ana idan mutum na ganin yana son ya yi azumi na nafila amma a ranar Juma'a, to ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ya yi haka, kar ya keɓanci ranar Juma'a kaɗai. To amma tunda har ya yi ƙudurin cewa ranar Juma'a yana son ya yi azumi, to ko dai ya fara yin azumi tun daga ranar Alhamis tukunna, sa'annan kuma sai ya yi azumi a ranar Juma'a, ko kuma a'a, idan ya azumci ranar Juma'a ɗin saboda ya dace da ainihin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya bi bayan azumin ranar Juma'a da yin azumi guda a ranar Asabar. Ina fatan yan wasu na ganewa. Bi ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani mu keɓanci ranar Juma'a kaɗai da yin azumi ba tare da ya kasance muna cikin wani azumi wanda ake jerantawa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu keɓanci ranar Juma'a da yin azumi ita kaɗai, ko kuma ranar Asabar da yin azumi ita kaɗai. Sai ya ce idan har za a yi haka, sai dai ko mu gabaci ranar Juma'a ɗin ko Asabar ɗin, mu fara azumtar ranar da take gaban Juma'a ɗin ko kuma Asabar ɗin tukunna, ko kuma a'a, idan muka yi azumin ranar Juma'a ɗin, to shi kenan sai kuma mu bi bayan azumin Juma'a ɗin mu ƙara azumi guda ranar Asabar. In kuma ranar Asabar ɗin ne mutum yake da ƙudurin cewa zai azumi, to Annabi ya ce kar ya keɓanci ranar Asabar kaɗai, sai dai ko ya fara yin azumi tun ranar Juma'a tukunna, sannan sai ya Asabar, ko kuma idan ya azumci ranar Asabar ɗin, sai ya bi bayansa da azumi ranar Lahadi. To wannan shine abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma kasantuwar wannan nassi ya zo da sigar hani daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, malamai kuma suna da yadda suke wato ɗaukan kowane umarni.
Da kuma kowane hani daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan sun zo. Akwai umarni da zai zo daga Allah tabaraka ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi asalin umarni kamar wajibi ne ake ɗaukansa, amma kuma wasu qara'in suna iya nuna akan cewa wannan umarnin ba na wajibi ba ne, na mustahabbi ne. Gashi kuwa ya zo da sigan umarni. Haka kuma hani ita ma takan zauwa daga Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto an hana wani abu, amma kuma hanawa ba haram ba ne, karahiya ne. To don haka malamai suka ce wannan hani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na karahiyanci ne, ba na haramci ba ne. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ji ya tsananta ya ce in ko mutum ya kuskura yayi sai an kona shi ba. Ka gani ko? To don haka wannan fa ana magana akan azumin da mutum ne ya yi niyyar azumi kawai haka na nafila, ba azumin wajibi da ya wajabta akan shi ba, kuma ba azumin ramuwa ko kafara ba, kuma ba azumi irin na Arfa ko Ashura wanda falala ta zo a kansa daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, azumi haka kawai da mutum ya ɗarmi niyya na cewa zai yi domin neman lada, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan hani a kansa. To amma idan azumi ya zamanto na farilla ne kamar Ramadan, ai ba zancen ware wata rana ɗai kenan. Ko kuma azumi ya zamanto na ramuwa ne ko kuma na kafara, ai ba zancen wato ware wata rana. Ko kuma azumi idan ya zamana wato ya zo da falala daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda azumin Arafa ya zo da falala cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya azumci ranar Arafa, Allah maɗaukin sarki zai kankare masa zunubin shekara guda da ya wuce, kuma za a gafarta masa zunubin shekara guda da zai yi a nan gaba. To kaga wannan falala ce mai girma ai, saboda dan adam babu abin da yake nema a wajen Allah tabaraka ta'ala fiye da gafara. Shi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato wanda bayya magana da son zuciya, sai ya tabbatar maka cewa idan ka dace da yin azumin ranar Arafa din, Allah maɗaukin sarki zai maka gafaran shekara guda da ya gabata, kuma zai gafarta maka zunubin shekara guda da take gabanka. To nake ga wannan falala ta kai gaya. To kaga a'a, kai ba Asabar ba ka azumta, kuma ba Juma'a ka azumta ba, domin radda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da wannan falala na cewa wanda ya azumci Arafa zai samu gafaran zunubin shekara da ya gabata da kuma shekara mai zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kawo batun Arafa, bai kawo batun Juma'a ko Asabar ba. Kuma shi wannan hawan Arafan nan, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa Arafan nan fa duk yadda aka yi jujjuyawa take, yau ta zo a ranar ta faɗo ranar Laraba, wata shekara kuma sai ka ga Allah da falalarsa Arafan nan takan zo wa ranar Juma'a, wani lokaci ta zo ranar Asabar, wani lokaci ta faɗo ranar Lahadi ko Litinin ko Talata ko Laraba. Duk yadda za a yi dai, cikin ɗaya daga cikin ranakun nan guda bakwai da duniya take juyawa a ciki, ciki ne dai wata Arafan za ta faɗowa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam falala ya ba da dangane da Arafa, ba falalar ranar Juma'a ko Asabar ba. Don haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa ya yi hani kar a yi azumi ranar Juma'a ko ranar Asabar.